A birnin Yamai na ƙasar Nijar ta yi umarni da a saki dangin Muhammad Bazoum, wato hambararren shugaban ƙasar da aka riƙe su, wanda kotun ta yi wannan umarni. Inda wannan kotu ta yi hukunci bayan ƙarar da lauyoyin dangin hambararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum suka shigar a gabanta, wanda kuma bayan gudanar da shari'ar, kotu ta yi umarni da a saki dangin Muhammad Bazoum nan take ba tare da ɓata lokaci ba. Tare da gindaya sharaɗin matuƙar kowane mutum ɗaya a cikin dangin na Muhammad Bazoum idan suka ƙara kasancewa a hannun hukumomin Nijar, to duk wuni guda ɗaya yana nan ne a matsayin saifa miliyan 1, kamar yadda kotun ta gindaya wannan sharaɗi. Tun da farko dai ana zargin dangin hambararren shugaban ƙasar Nijar Muhammad Bazoum da yunƙurin taimaka masa ko kuma ba shi gudunmawa ta yadda zai gudu daga hannun sojojin mulki da suka karɓi ƙasar Nijar ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar na soja a halin yanzu, wato Abdurrahman Tchiani, wanda kuma bayan gano yunƙurin ne na guduwar hambararren shugaban ƙasa, sojoji a Nijar ɗin suka yi sumame tare da kama dangin Muhammad Bazoum waɗanda ake zargi da hannu wajen kitsa wancan guduwa ta Muhammad Bazoum ɗin, wanda suka riske su a wani gida da ke birnin Yamai tare da yin awon gaba da su. Suka kuma je suka ɓoye su tare da tsare su har kawo wannan gaba da kotu ta yi wannan hukunci. Wannan ce kuma ta sanya dangin Muhammad Bazoum suka shigar da ƙara a gaban kotu ta hannun lauyoyinsu, inda zuwa daidai wannan lokaci kotu ta yi wannan hukunci na umarnin a sake su a nan take. Ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.